Barkamu da warhaka, barkamu sake kasance a wannan lokaci. Yau ma dai Mani Science School gare ku. A wannan darasi za mu yi bayani ne akan fraction, ko kuma in ce za mu yi maimaici, ma'ana revision akan fraction, musamman ma za mu yi magana akan subtraction a fraction. Idan ban manta ba a baya yadda muka yi addition, to wannan hanya da muka bi zai taimaka wurin yin wannan ko kuma wurin a warware abin da ya shafi a subtraction. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Misali, an baka fraction ne, aka ce ka warware wannan. A ce maka 3 over 4, 3 over 4, a ce minus 1 over 3. Idan aka baka wannan a matsayin fraction, aka ce ka ba samun ansa, yadda ka yi wa addition a baya, shi ma kusan wannan haka yake. Farko abin da za ka yi shine za ka nemo LCM. LCM na waye ko kuma na wani namba da wani namba? Za ka nemo LCM na nambobin da suke ƙasa, waɗanda ake gaya musu denominator. Wannan su biyun nan, ma'ana 4 da kuma 3. Idan ka samu LCM nasu, ko kuma in ka yi neman LCM, za ka samu LCM nasu ɗin a matsayin 12. Idan kana da matsala wurin samun LCM, akwai darasi musamman da muka yi akan yadda za ka nemo LCM na kowane irin namba ko kuma nambobi. Bayan ka samu LCM kamar yadda muke gani a nan, za ka ja layi a sama wurin da za ka sa sauran ansoshin da za ka samu daga wannan gida zuwa wannan gida. Tunda mun samu 12 a matsayin LCM namu, yadda ake yi shine za ka ɗauka LCM ɗin ka ce divide by abin da yake a ƙasa a gidan farko, ma'ana a yunƙurinka na warware abin da ke nan. Idan ka ce 12 divide by 4, za ka samu 3, ko kuma za ka samu wata ansa. Misali, kada ka tsaya ansar da ka samu, sai ka yi times abin da ke sama. Har kullum kada ka manta, tafiyan farko wannan za ka je da division ne, na biyu za ka je da multiplication ne. Idan ka yi wannan, ka ce 12 divided by 4, ka samu 3, 3 times 3 za ka samu 9. Sai ka ga ka zo ka ƙare da 9 a matsayin ansa. 9 ɗin da ka samu za ka rubuta shi a nan. Rubuta shi a nan, hakan na nufin ka gama da wannan gida kenan. Sai ka zo wannan gida. Kafin ka je ga wannan gida, dole za ka ga nan akwai minus sign. Abun za ka yi da shi shine kawai za ka rubuta shi a ƙasan nan, sai ka sa minus. Sai kuma ka ɗauko, ko kuma ka zo wannan gida ɗin, sai ka ce kamar da yadda ka yi a gidan farko, sai ka ce 12 divided by 3, za ka samu wata ansa ko kuma wani namba. Namban da ka samo ɗin, sai ka je kai tsaye kai times abin da ke sama a nan. Mu nan idan muka yi, za mu ga 12 divided by 3, za mu samu 4 ne. 4 ɗin kuma da muka samu, sai mu ce times abin da ke sama shine 1. 4 times 1, za mu samu 4 ne. Don haka 9 a matsayin ansan nan, 4 a matsayin ansan nan. Yanzu ka gama da wannan gida gaba ɗaya, hankalinka sai ya dawo kan wannan kawai. To don haka abin da zai faru shine sai ka duba akwai abin da za ka iya yi, misali da calculator a hannunka, a sama da kuma ƙasa. Idan ka duba da kyau, za ka ga cewa lallai a sama akwai abin da za ka iya yi, ma'ana 9 minus 4. 9 minus 4, in ka danna calculator za ka zo ka samu ai 5 ne. Ma'ana a sama gaba ɗaya fa 5 ne, a ƙasa fa muna da 12 namu kamar yadda yake. Don haka a ƙarshe ansar wannan abu ko kuma waɗannan nambobi da ke da Minus a tsakani, gashi nan anan. Wannan shine answer. Ka gama. Bari mu je misali na gaba. Misali na gaba shine ka zo ka samu abu kamar haka: 6 over 7 minus 5, ok, mu ce 3 over 5. Idan ka samu abu kamar haka a fraction, kada ya ɗaga ma hankali, muddin ka iya neman LCM. Sai ka duba menene LCM na nambobi da suke ƙasan nan, ma'ana denominators ɗin nan, 7 kenan da 5. Waɗannan LCM nasu zai zama 35. Idan ka samu 35, sai ka ja layi a sama. Bayan ka ja layi a sama, ma'ana za ka nemo ansa da ke cikin nan ka rubuta a nan, ansa da ke cikin nan ka rubuta a nan, minus sign shi kuma sai ka rubuta shi a tsakani. Bari mu fara da na farko. Za ka ce ne kamar da muka yi a baya, LCM divide by abin da ke nan, denominator abun farko, sai ka ce times abin da ke sama. Nan division, nan multiplication. Idan ka yi, za ka ce to 35 divided by 7, za ka samu 5, 5 times 6, 30. Sai ka rubuta 30 a wannan wuri. Ka gama da wannan gida kenan. Sai wannan gida, abin da zai same ka nan shine, kafin ka je wannan gida dole akwai subtraction. Ka sa subtraction sign din a tsakani ko kuma a nan ƙasa sai ka sa shi. Sai ka zo gidan nan, shi ma ka ce 35 divided by 5, za ka samu 7. Multiply by 3, za ka samu 21, sai ka sa 21. Da zaran ka samu ansan gidan nan, shi ma ya nuna ka gama da waɗannan gaba ɗaya. Sai ka ce aikin calculator, shin akwai abin da za ka yi a sama ko ƙasa? A sama kana da 30 minus 21, tabbas zai danno a calculator, amma 35 shi kaɗai babu wani minus ko plus, ma'ana na ƙasan nan shi ba yadda za ka yi da shi a calculator. Misali ma sai a ce to ka ja layin gashi nan a ƙasa, ba yadda ka iya da shi, ka rubuta 35. A sama kuma kana da 30 minus 21, 30 minus 21 sai baka 9. A ƙarshe muna da 9 ne divided by 35 a matsayin ansan mu na wannan tambaya. Fatan mun fahimta kuma mun gane yadda za ka yi amfani da wasu dokoki na fraction ka warware abin da ya shafi subtraction tsakanin fraction guda biyu. Idan har ka fahimta ɗin, ka amfana ɗin, kuma a ce ka ji daɗin wannan darasi ɗin, ka nuna mana hakan ta hanyar yi mana liking, ta hanyar yi mana sharing, subscribing, domin wasu masu gani wannan darasi su masu amfana. Mun gode sosai. Har kullum My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.